نبينا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallama ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar rayuwa da lafiya da dama da ya bamu, muka sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na Alhaji Musa Mai Gandu don tunawa kuma da babanmu Alhaji Muhammad Baba Tando a wannan gari na Bukur, a wannan jiha tamu ta Jos ta Plateau, inda muke karatu cikin wannan littafi mai albarka, Mukhtasar Zadil Ma'ad, na babban malami a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab alaihi rahmatullah, wanda cikin ikon Allah yau ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari dawowanmu inda ya dace da 23 ga watan Safar, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya dace da 6 ga watan 8 miladiya shekara 2026. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana jagora cikin abin da za mu karanta a yau. Idan ba mu manta ba, wannan littafi ya gangaro da mu bayan dogon zango da muka yi ta karatu da suka shafi aƙida, suka shafi ibada, har aka kai ga tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yaƙuƙunan da ya yi, har muka kai kan yaƙin Ta'if, ghazwatu Ta'if, wanda a kai karatunmu ya tsaya. Kuma yau insha Allah ta'ala muna sa ran za mu kammala wannan yaƙi na Ta'if, wanda mun yi bayaninsa cewa mutanen Hawazin da Thaqif bayan yaƙin Hunain sun garzayo zuwa Ta'if, inda suka shiga suka kewaye kansu da nufin yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar zai yaƙe su da farko ya ƙyale su, saboda Allah bai bashi wannan izini ba, shi kuma baya tsallake dokokin ma'aiki subhanahu wata'ala. To daga nan sahabbai sun so hakan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɓe su, ya hane su. Bayan nan ya musu ya bar nan ya dawo Madina. To kafin ya iso Madina, wani daga cikinsu da ake ce masa Urwa ya biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wasu riwayat suna nuna aiko shi aka yi don ya nema musu sauƙi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, tunda sun san yanzu musulunci ya yi ƙarfi kuma zai iya dawowa ya yaƙe su in Allah ya ba shi izini. To waɗannan sahabbai da ba su ji daɗi ba lokacin da ba a yaƙi Ta'ifa ba, sun nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a mummuna, amma sai Annabi ya musu addu'a kyakkyawa na Allah ya shirye su, ya kawo su suna musulmai. To hakan kuma ya faru bayan an aiko Urwa ya koma ya musu wa'azi, sun jajjefe shi har sun kai shi ga hallaka shi. Daga baya aka nemi wani kuma shi ma da ake so a aiko, shine Abdu Yalail, ya buƙaci shi ba zai je shi kaɗai ba, kar ya je ya dawo shi ma abin da ya faru da Urwa ya faru da shi. Ya nemi a tura shi da wasu jama'a, aka haɗa shi da wasu jama'a kuma suka isa. Bayan sun isa, Mughira bin Shu'ba ya gansu, Ya nemi isa gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa bishara ga mutanen Ta'ifa sun zo, kuma ana sa ran addu'an da ka musu ne Allah ya amsa. Sun zo su karɓi musulunci, musulunci ya ƙara ƙarfi. Sayyidina Abubakar ya gan shi, ya kuma gaya wa Sayyidina Abubakar abin da ya gani. Sayyidina Abubakar ya roƙe shi cewa ya ba shi dama ya isar da wannan bishara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ya yi hakan. Bayan ya yi haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maraba da su, ya sa aka yi musu wata 'yan rumfa a kusa da masallaci, suka zauna a wajen. Bayan sun zauna kuma suka zo suka nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallama suna so su musulunta, amma suna da wasu 'yan sharuɗoɗi da suke so Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga musu ƙafa. Daga cikin sharuɗoɗin nan akwai babban gunkinsu da ake ce masa Lata. Mun san cewa a zamanin Larabawa akwai Lata da Uzza da Manat. To su mutanen Ta'if su ne masu Lata, kuma babban gunki ne, ana zuwa a zuba masa dukiyoyi duk shekara. Wanda wannan duka taɓewa ce da in Allah bai nufe ka da shiriya ba, sai ka yi ta yi kuma kana ga abu ne mai kyau. Yanzu ka je Indiya ka gani, za ka ga akwai masu bautan saniya, kashin saniya cinsa suke, wai kashin Allah ne, bai kamata a zubar da shi ba. Kaga mutum ya sa kashi a faranti yana ci, kuma ya gamsu da wannan, kuma lada yake tunanin wai zai samu. To kaga wannan ai sai taɓewar Ubangiji subhanahu wataala. To nau'ukan abun bauta kala-kala suna nan a Indiya. Ba na jin akwai ƙasar da ta kai Indiya masu bautan abubuwa daban-daban, kala-kala. Ka gode wa Allah da ya yi ka musulmi, ka gane ba abun bautawa da gaskiya sai Allah. Wallahi wannan ni'ima ce. Wallahu yahdi man yasha. To kai kana cikin man sha Allahu an yahdiyahu. Wallahi da ya yi ka kana musulmi, kana zuwa ka bauta masa a masallaci, ka yi alula, ka zama mai tsafta da sauransu, ka tsaya gabansa kana mai tawali'u, kana gama sallah ka ɗaga hannu ka roƙe shi. Wannan ni'ima ce babba. Wallahi ba za ka gane ni'ima ba ce sai lokacin da alkhairanta suka bayyana maka. Allah ya sa mu dace. To sun nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙyale musu wannan gunkin, kar a rusa shi tsawon shekaru 3, ba don komai ba sai don kada wawayen cikinsu su afka musu, su gama da su, su kashe su, don sun fahimci sun karɓi musulunci. Ma'ana kenan suna so su yi musuluncin a cikin mutanensu amma a ɓoye, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a farkon musulunci a Makka. Yayin da Sayyidina Umar ya musulunta, yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba a kan gaskiya muke ba, dan me muke bauta a cikin ɗaki a ɓoye? Ta ya za mu karɓi ƙasƙanci kamar ba 'yan ƙasa ba? Wallahi ba zai yiwu ba. Ya ce a fito, haka kuma aka fito aka yaɗa musulunci. To su mutanen Ta'if su ma sun buƙaci haka, a ƙyale su su riƙa bautan Allah a ɓoye, kai har ma daga cikin sharuɗansu kar su yi sallah, a bar su ba za su riƙa yin sallah ba sai a hankali a hankali. A ƙarshe Annabi ya ce musu, ba za mu iya bar muku wannan gunkin ba, matuƙar kun karɓi musulunci ya shiga garin Ta'if, to sai an rusa shi, ko ku je ku rusa ko a zo a rusa. Suka ce kai, mu kam gaskiya ba za mu iya rusa shi da kanmu ba, saboda yanda suke girmama shi da kuma yanda jama'ar su za su kalle su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to mun yadda za mu turo waɗanda za su rusa shi. Sallah kuma dole ku yi in dai za ku karɓi musulunci. Da Allah yake cewa la ikraha fid din, kafin ka shigo ne, amma in ka shigo to dole abin da ya shafi addini ka yi. Shi yasa Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, bayan rasuwan manzo sallallahu alaihi wasallam, da wasu suka ce ba za su ba da zakka ba, me ya ce?
Yace wallahi la uqatilanna man farraqa baina as-sala wa zakah. Wallahi sai na yaƙi wanda suka bambanta sallah da zakka, su ce za su yi sallah amma ba za su ba da zakka ba. Wannan yana nuna in har ka karɓi musulunci, to doka ne ka bi dokarsa sau da ƙafa. In ka ƙi, to za a nuna maka da ƙarfi sai ka yi. In ya gagara ma za a yaƙe ka. Amma in ka ce ba za ka yi ba fa, ba mai ce maka ka yi dole, sai a nemi shirin zaman lafiya da kai a duniyance. Saboda haka wannan yana iya faruwa a musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu me? La khaira fi dinin la salata fi. A babu alheri a addinin da ba a sallah, dole ku yi sallah. Kuma gumakanku za mu aiko waɗanda za su rusa su da kansu. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da su, ya kuma shugabantar da Usman bin Abil As a cikinsu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa cewa da ya roƙi Annabi, ij'alni imama qaumi, ka sanya ni in zama shugaba mai jan su sallah da shugabanci. Annabi ya ce anta Imamu, to kai je ka riƙa musu sallah. Wattakhidh, ya ce waqtadi bi ad'afihim, kuma in kana limanci ka riƙa koyi da mafi rauni a cikin mamunka. Kuma wannan ita ce sunnan liman. Mun faɗa a darasin da ya wuce, in kana limanci to ka riƙa lura da masu rauni, tsoffi da sauransu, da masu buƙata, kamar yadda Annabi ya gaya wa Mu'az lokacin da ya yi sallah, wani bako ya shigo masallaci, ya ga za a yi sallah, ya tsaya, ya ga sallan nan ba irin tashi ba ce, an ja surori masu yawa. Kawai daga baya sai koma baya ya yi sallah sai ya tafi. Aka gaya wa Mu'az, Mu'az ya ce munafiki ne, ta ya zai ƙibin limanci ya je ya tashi? To daga nan ya ce zai gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ma wannan mutumin labari ya kai masa cewa Mu'azu zai kai ƙaranka gaban manzon Allah. Ya ce mu je mana, ni ma zan faɗi abin da ya yi. Kuma aka je aka haɗu, Mu'azu ya ce muna sallah ne ya ƙibin mu, ya koma ya tashi. Shi kuma ya ce Mu'azu yana yin sallah mai tsayi ne, ni kuma ina da buƙata. Annabi sai ya ce a to ka fi shi gaskiya. Har ma yake cewa Mu'az, afattanun anta ya Mu'az, me son ta da fitina ne kai ya Mu'az, ka raba kan jama'a? Ka riƙa sallah, in kana sallah ka fahimci cewa a bayanka akwai da'if, akwai kabir, akwai zalhaja, akwai mai rauni, akwai dattijo, akwai mara lafiya, akwai mai buƙata. Saboda haka in kana yi kai kaɗai kuma, fasalli kama shi't. In ko kai kaɗai ne, yi iya inda kake so, sauke Ƙur'ani ma za ka iya. Wannan kai kaɗai ne a gidanka ko wani abu makamancin wannan. Shi yasa kada liman ya yi saken da zai ba wa kansa wata namba har a gane shi, da ya yi kabbara a ce kai ina, bari mu bari ya yi raka'a biyun da yake yanga da su, ai su ne raka'o'in da ake sura ko? To sai su bari sai ka gama, sai su zo su yi biyun ƙarshe a zauna lafiya, ko ɗayan ƙarshe a zauna lafiya, duk kuma kai ka ja musu. Allah ya sa mu dace. To a daidai wannan gaba muka tsaya. Malam ya ce falamma tawajjahu ila biladihim, bayan sun koma sun tafi garinsu, ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ma'ahum Aba Sufyan wal Mughira li hadmi at-taghiya. Tunda sun ce ba za su iya rusa Allata da kansu ba, to an tura waɗannan sahabban, Abu Sufyan da Mughira bin Shu'ba. Kuma idan aka ce an tura mutum biyu, ba wai su kaɗai ba, da wasu da za su taya su, tunda al'amari ne na yaɗa addini kuma a cikin maƙiyan addini. Ba za a tura ƙwalli biyun mutane ba, za su zai abin da ya faru da Urwa ɗan uwansu ya faru da waɗannan bare ma da ba ‘'yan uwansu ba. To an haɗa su da wasu jama'a da suka tafi. Falamma dakhala al-Mughira alaha bil mi'wal, lokacin da Mughira suka shiga garin Ta'if, bai yi wata wata ba, Ya malƙayo wuyan wannan gunki da wani barandami. Wa qama dunahu Banu Mughith khashyata an yurma aw yusaba. Sai wasu ƙabila da ake ce musu Banu Mughith suka mara masa baya, ba don komai ba sai don kada abin da ya faru da Urwa ya faru da Mughira. Abin da ya faru da Urwa kuma shine an jajjefe shi, an kashe shi, har ma yake cewa ya gamsu da wannan abin da aka masa, ya san shahada zai yi, kuma za a haɗa shi da sauran sahabban da suka yi shahada kafin shi. Wa kharajat nisa'u Saqif hasran yabkina alaiha. Matan Banu Saqif su ma suka fito ganin yadda aka ruguza wannan gunki nasu, suka fito suna kuka, suna takaici, yanzu yau Allah guda mai suna Lata an gama da shi. Ka wannan abin tausayi ne, wannan abin takaici ne, wannan abin alhini ne. Kaga da Allah ya nufe su da shiriya, za su gane cewa ashe ba Allah ba ne, domin shi Allah kamata ya zama buwayi gagara misali, wanda ba wanda ya isa ya tinkare shi. Walamma hadamaha akhadha malaha. Lokacin da ya gama da ita, shi Mughira sai kwashe dukiyar da ake tara mata. Ka gani, dukiya ce ake tarawa, ba ma san shi Allah ma bai san da su ba, balle ma a san me za a yi da su. Suna nan a tare a wajen kawai. Malun ne muqaddas, dukiya ce mai tsarki, kuma ba wani ba mai zuwa ya ɗiba. Ya san kuɗin Allah ne, yana ganin za a kama shi ko wani abu zai same shi. Wannan kuma ɗabi'a ce ta duk masu bautan wani Allah, haka za ka ga suna yi. Allah ya kiyaye. Wa kana Ibn Urwa wa Qari ibn al-Aswad qadima ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qabla al-wafd hina qutila Urwa, yuridani firaqa Thaqif fa aslama. Kuma kafin wannan al'amari ya faru, akwai ɗan shi Urwa da aka kashe da Qari ibn al-Aswad, ‘yan uwa ne, sun riga sun gudo sun taho wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama sun musulunta. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: tawallaya man shi'tuma. Qala: la natawalla illa Allah wa rasulahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku jibinci wanda kuka ga dama. Suka ce ai ba za mu jibinci kowa ba sai Allah da manzansa. Ma'ana ba za mu riƙi kowa ya ba mu kariya ba sai Allah da manzansa. Qala wa khalakuma Aba Sufyan bin Harb? Fa qala wa khaluna Abu Sufyan. Kamar kenan Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ce musu su koma wajen me? Wajen ƙabilarsu ko garinsu na Ta'if. Kuma idan sun koma su yi riƙo da ko Mughira bin Shu'ba ko Abu Sufyan, wanda Annabi ya tura su su rusa gumaka. Suka ce su za su ko da sun koma za su yadda cewa ba mai kare su sai Allah da manzansa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta Abu Sufyan baffanku? Suka ce hatta shi. Falamma aslama ahlu Ta'if سأل ابن عروة رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقضي دين أبيه من مال الطاغية. To bayan an tura su Abu Sufyan da Mughira ibn Shu'ba zuwa Ta'if, kuma sun je sun rusa wannan gunki, mutanen gari sun fahimci yanzu al'amari fa ya lalace, ko mu ce al'amari ya ƙara kyau, a wajensu ne ya lalace, tunda an rusa musu babban gunkinsu. To sun tabbata musulunci ya riga ya shigo, ƙarfi ya fita daga hannunsu ya dawo hannun musulmai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura da kuma sauran mutanensu da suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka karɓi musulunci. Ga kuma waɗannan 'Ya'yan Urwa da aka kashe da ɗan uwansa sun zo sun karɓi musulunci, Annabi ya ce su dawo. Sun dawo, gari ya bunƙasa da musulmai kenan, musulunci ya soma yaɗuwa. To sun riga sun musulunta, musulunci ya shiga garin. To bayan musulunci ya yi ƙarfi a garin, sai ɗan Urwa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a biya bashin da babansa yake kan babansa da kuɗin da aka ƙwace na wannan gunkin. Faƙala na'am, Annabi ya ce to. Faƙala Qarib, sai shi ma Qarib bin al-Aswad ya ce wa anil Aswad ya Rasulullah faqdihi, haka shi ma babansa a biya masa. Wa Urwa wal Aswad akhawani li abin wa um, da Urwa da Aswad duk ƴan uwa ne. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama innal Aswad mata mushrikan. فقال قارب بن الأسود يا رسول الله لكن تصل مسلما ذا قرابة. Aka ce kai babanka ai ya mutu yana kafiri, idan an biya wa Urwa a matsayinsa na musulmi, to kai babanka ai bai musulunta ba, ya mutu yana kafiri. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai shi Qarib ya ce to ai yanzu ni musulmi ne, in ka biya kamar ka sada zumuncin ɗan uwanka musulmi ne, ka taimake shi. Ya'ani nafsahu, shi Qarib. Wa inna madainu alai, ya ce to ai bashin da ake bin babana masu bin sa ni za su zo su tambaya, kinan ka biya kamar ni ka biyawa. Faqada daina Urwa wal Aswad min maliha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to shikenan, za a biya maka, kai ma an sauke maka wannan nauyi da al'ummarka suke ganin za su buƙace ka da shi, kuma suna ga kamar ba za ka iya biya ba, a wulaƙanta ka. To daga nan garin Ta'if ya zama ƙarƙashin lurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗanda ya tura su jagoranci hidimar addini a wannan gari. Wannan shine ƙarshen yaƙin Ta'if. Sai babban yaƙi da ya saura, wanda daga shi kuma ba a jima ba manzon Allah ya koma ga Allah subhanahu wataala, shine yaƙin Tabuka, wanda kafin mu yi shi kuma ga darussan da suke cikin wannan yaƙi da muka karanta. Malam ya kawo darussa kusan guda 10. Yace wa fihi min al-fiqhi jawazul qitali fil ashhur al-hurum. Yace daga cikin fiqhun da aka koya, an halatta yaƙi a watanni masu alfarma, waɗanda farko-farkon musulunci Allah maɗaukakin sarki ya hana yaƙi a ciki, amma sai gashi bayan Fathu Makka da Hunain, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi Ta'ifa a waɗannan watannin, wanda yake nuna halaccin yin haka kenan in darurar ai hakan ta kama. Fa innahu kharaja ila Makka fi akhir Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi Fathu Makka a Ramadan, bayan Ramadan aka yi Hunain. Wa aqama bi Makka 19 laila. Annabi yayi kwanaki 19 a Makka zuwa 20. Thumma kharaja ila Hawazin, yaƙin Hunain kenan. Wa qatalahum, ya yaƙe su, wa faraga minhu, ya gama da wannan. Thumma kharaja ila Ta'if, daga nan sai ya zo Ta'if. Fa hasarahum bid'an wa 20 laila aw 18 fi qawli Ibn Sa'ad. Ya hana su fita, an tare su, suna nan cikin ganuwarsu tsawon kwanaki 20 ko kwana 18 a wasu riwayan. Ya ce fa'iza ta'ammalta zali, in ka auna waɗancan kwanaki da kwanakin da aka yi a Hunain, kwana 2 ko 3, da kuma wannan kwanakin da aka yi na tsare Ta'ifa, za ka gane cewa anna ba'd muddatil hisar fi dhilqa'da wala bud. Yace dole ne Wannan kwanakin da aka yi a tsare Ta'if ya shiga cikin Zulqa'da, domin an yi kwana 20 bayan Ramadan, kaga an yi kwana 20 kenan har an shigo Shawwal, kuma ga kwanaki 20 bayan wannan, kaga dole ya zama an cinye Shawwal har an shiga Zulqa'da. Kuma Zulqa'da yana daga cikin ashhurul hurum. Dama ashhurul hurum yana farawa ne da Zulqa'da, Zulhijja da Muharram da kuma Rajab. To wayannan watanni uku a jere dukkan su ashhurul hurum ne da aka hana yaƙi a ciki. To amma tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi Ta'ifa a cikin su, wannan yana nuna idan dalili ya kama to ana iya yi ba makawa. Lakin qad yuqal lam yabtadi alqital illa fi Shawwal. Wasu zai iya wani zai iya ce maka ai ba a fara yaƙin Ta'if ba sai a cikin watan Shawwal, daga nan ne ya ja har ya shiga Zulqa'da. Sai malam ya ce za a iya ba mai wannan maganar amsa da cewa bi annahu la farqa bainal ibtida'i wal istidama, ba bambanci da a ce an fara ko kuma har an shiga cikin watan Zulqa'da. Wannan dai shine darasi na farko, cewa hana yaƙi da musulunci yayi a watanni masu alfarma guda hudun nan, inna iddatash shuhuri inda Allah 12 sha'ran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum fala tazlimu fihinna anfusakum. To an yadda a yi yaƙi a ciki in akwai dalilin da ya kai ga haka, musamman idan kafirai za su iya afko muku, to ba a ce ku naɗa hannu ku ce muna watanni masu alfarma ba. Annabi ya ce wa idza stunfirtum fanfiru, idan an zaburar da ku, ma'ana abokan gaba sun afko muku, to ku afka musu. Darasi na biyu shine jawazu ghazwi rajuli wa ahlihi ma'ahu. Ya halatta mutum ya je yaƙi da iyalansa in za su iya bin sa. Li'anna ma'ahu fi hadhihi al-ghazwa Ummu Salama wa Zainab. A wannan yaƙin Annabi ya fita tare da matansa guda biyu, musamman waɗanda ya aure su lokaci kusa-kusa. Ya auri Ummu Salama cikin watanni, ya kuma auri Zainab bintu Jahash, matar ɗan riƙonsa Zaid ibn Thabit, wanda Allah yake cewa falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka, wanda Zainab da wannan ma take wa sauran matan Annabi alfaharin cewa su aurensu waliyansu ne suka aurar da su, ita kuwa Allah da kansa ne ya ce na aurar maka da ita. To da su ya fita wannan yaƙi na Ta'if, yaƙin da aka yi na Hunain, aka dawo har aka tafi, aka dawo Madina, daga baya aka koma aka yaƙi Ta'if. Na uku ya ce jawazu nasbil manjaniq alal kuffar wa ramyihim bihi wa in afda ila qatl man lam yuqatal ko yuqatil min an-nisa'i wa dhurriya. Abu na uku ya ce an yadda a yi harbi daga nesa ya faɗa, kamar kenan jefa bom a yanzu da ake a zamanance. An yadda kenan idan kafirai sun fake a wani gu suna jifan ku ko suna cutar da ku, in kuna da wani makamin da za ku iya jefa musu ya tarwatsa su gaba ɗaya, ko da wannan bom ɗin zai haifar da kashe waɗanda ba su shiga cikin harkar ba, don dai a gama da kafircin wajen, musulunci ya yarda da wannan. Abu na huɗu, minha qat'u shajarihim. Mun faɗa cewa yayin da suka ƙi fitowa kuma suna harbi gonakin da suke waje, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce aje a yayyanke su, ya zama ko da abincinsu ya ƙare dole su buƙaci wani, kuma gashi an gama da na wajen. Da suka ga hakan, wannan ne ma ya daɗa karya musu gwiwan da suka miƙa wuya. To an yadda kenan a sassare gonakin kafirai idan hakan idza kana yud'ifuhum, idan hakan zai raunana su, wa yaghizuhum, kuma ya sa musu baƙin ciki a rai, wanda dole zai sa su miƙa wuya su yadda.
Abu na biyar, annal abda idza abaqa wa alhaqa bil muslimina sara hurran. Bawa idan ya gudu daga hannun iyayen gidansa kafirai ya zo wajen musulmai, to ya zama ‘yantacce, ya kamata su karɓe shi. Hakahu Ibn al-Munzir ijma'an, domin lokacin da bayan an sassare gonakin Ta'if, mutanen Ta'if suka buƙaci a ɗaga musu ƙafa, ai yana daga cikin shelan da musulmai suka yi cewa duk wanda ya baro can ya zo wajenmu to ya ‘yantu. Har aka samu wajen mutum 10 sun gudo sun shigo hannun musulmai, kuma Annabi ya karɓe su, ya yi maraba da su. Abu na shida, annal imam idza hasara hisnan wa ra'a al-maslaha fi rahil fa'al. An yadda cewa shugaba in ya wato sanya abokan gaba cikin wani tarko, ya iya yin nasara a kansu, suka ɓuya suka kasa fitowa, suka yada wato makamansu, suka nuna gajiyawarsu, suka tsorata, to in yana ganin hakan ya isa a tsoratar da su, su nuna cewa sun gajiya kuma su fahimci cewa musulunci ya yi ƙarfi a kansu, to yana iya tafiya ya rabu da su ba tare da ya musu wani abu ba. Haka yawa mutanen Ta'if, har musulmai suke cewa yanzu haka za mu koma ya Rasulallah ba tare da an buɗe Ta'if ba? Annabi bai ce musu komai ba, ya ce in kuna son yaƙin to ku je ku yi mana. Sun doshi shiga garin, su ko suna ciki suna hango su, suka riƙa aiko musu da kibau, wannan yasa suka gudo suka dawo. Annabi ya yi murmushi ya ce ba na gaya muku ba? To haka kuma suka haƙura aka bar Ta'if ɗin ba tare da an buɗe ta ba. Amma daga baya ai an zo an buɗe Ta'if ta hanyar ruwan sanyi, musamman da ya musu addu'a Allah ya kawo su suna musulmai, kuma suka karɓi musuluncin suka zo. Abu na bakwai, annahu ahrama min al-jiran bil umra. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya ce a bar su a tafi, to sai da ya koma Makka yayi umra. Ya je wani ƙauye da ake ce masa Ji'rana, a nan ya ɗau ihramin umra, sannan ya shiga Makka yayi umra. Wa hiya sunna liman dakhalaha min at-Ta'if, kuma sunna ce ga wanda yake so ya je umra daga garin Ta'if, to ya tsaya a Ji'rana ya ɗauki harama na zuwa umransa. Wa amma al-khuruj min Makka ila al-Ji'rana li yuhrama minha bi umra falam yastahibbuhu ahadun min ahli al-ilm. Yace amma mutanen Makka waɗanda garuruwansu yake ta kusa da Ta'if, dan za su yi umra, ba a ce su koma Ji'rana su ɗauko niyya daga wajen sannan su dawo Makka su yi umra ba. Saɓanin waɗanda suke zuwa ta hanyar Madina su zo wato Tan'im, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya aka kawo na Aisha radiyallahu anha ta ɗauki umranta bayan an yi hajji lokacin da al'ada ya zo mata, wanda yanzu ana ce ma wajen Masjidu Madina, ai Masjidu Aisha. Mutanen Makka galibi ko wanda ya je aikin haji bayan an gama yana so ya yi umra, zai je wajen ya ɗauko niyya ya dawo ya yi aikin umransa ya gama. Amma mutanen da suke dab da Ta'if ba a ce su koma Ji'rana ba, wai dan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya baro Ta'if ya tsaya a Ji'rana ya ɗau niyyan umra ya shigo Makka ya yi. Waɗannan mutanen Ta'ifa ne, amma ba a ce mutanen Makka da suke kusa da suke maƙwabtaka da wajen su koma baya ba. Wannan kuma yana daga cikin darussa da ake koya a babul hajji, a mawaqitul hajj. Mun yi wannan karatun a can baya da daɗewa, shekaru da suka wuce, da mun ɗau lokaci da gama arkanul Islam a wannan littafin. Inda za ka ji kaset ɗin da muka yi a baya, to za ka ji maganan da muka yi na karkasa mutane game da wato mawaƙit.
Miƙatin ɗaukan niyyar hajji ko umra, akwai Zulhulaifa, akwai Juhfa, akwai Yalamlam, akwai Qarnul Manazil, akwai Zatu Irq, akwai kuma manduna Makka, akwai ahalu Makka. Duk mun yi bayanin waɗannan a wancan lokaci, ba amfanin dawo da shi yanzu. Darasi na takwas shine kamalu ra'fatihi wa rahmatihi sallallahu alaihi wa sallam fi du'a'ihi li Thaqif bil huda, wa qad harabuhu wa qatalu jama'atan min ashabihi wa qatalu rasulahu ilaihim. Yace zaka gane tausayi irin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da jin kansa, ta inda za a cutar da shi, a nemi gurgunta jama'arsa, amma in ya samu dama, ko Allah ya aiko masa mala'ika ko wani sanadi dai da zai ba da nasara, sai kaga ya ɗauki fagen tausayi da afuwa. Mu duba lokacin da ya yi Fathu Makka, Ƙuraishawa da suka taru suka yi dafifi, suka yi tsuru-tsuru, bayan sun kore shi, sun ci mutuncinsa, da shi da sahabbansa, sun kore su daga garuruwansu da gidajensu. Yanzu an yi Fathu Makka, daula ta dawo hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga tarin sahabbai da yawa, mutum 10,000 ya shigo da su Makka. A lokacin ya ɗaga kai ya kalli Ƙuraishawa sun hau duwatsu a tsorace, yake tambayan su: ma za ta zunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm? Me kuke tsammanin zan muku? A lokacin suka ce: haba, karimun Ibnu karim, ta kai mutumin kirki, dan mutanen kirki, ai mun san baka rama mugunta da mugunta. A lokacin ya ce musu: izhabu fa antum tulaqa, ku je, an yafe muku. Mutuna mutanen Ta'if, kafin ya yi hijira, bayan ya fara wa'azi farko-farko, nan ya garzaya ko zai samu agaji, amma suka jajjefe shi har haƙorinsa ya karye, rigarsa ta yi jina-jina. Allah ya aiko malakul jibal, mala'ika mai sarrafa duwatsu, saboda Ta'ifa akwai duwatsu. Ya ce: me kake so a yi wa waɗannan mutanen? Ka duba irin ci maka mutunci da suka yi kana manzon Allah. Amma me ya ce musu? Me ya ce wa mala'ika? Ya ce: Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Kawai ina so Allah ya shiryar da su saboda ba su sani ba. Da sun san ni annabin ne da gaske, sun ga hujjoji, sun ga shaidu, sun ga abubuwa, da sun yi imani, ba yaƙata za su yi ba. To kuma haka mutanen Ta'if again, bayan ya zo ya tsare su a gidajen nasu, zai iya afka musu, amma ya ƙyale su. Daga can kuma suka riƙa aiko da kibau, suka harbi musulmai, suka jijji musu ciwo. Amma daga ƙarshe mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi? Cewa ya rabu da su. Bayan an rabu da su kuma ya yi musu addu'a, ya ce: Allahumma hdihim wa atibihim, Allah ka shiryar da su kuma ka zo da su. Darasi na tara: kamalu mahabbati Siddiq lahu wa mahabbatu taqarrubu ilaihi bi kulli mumkin. Yace cikar yanda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, cikar soyuwarsa ko soyayyarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma san ya ga ya kusanci Annabi sallallahu alaihi wasallama da duk abin da zai iya, na kuɗi ne, na bishara ne, na duk wani abin alheri. Shi da kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk cikin sahabbai babu wanda dukiyarsa ta mun amfani kamar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Kuma wannan sunna ce ta mutanen kirki da zaka ga in Allah ya musu wadata, to zaka ga sun raɓu wasu daga cikin masu addini suna musu hidima. To ba wanda yake iya yin wannan sai wanda Allah ya zaɓe shi. In Allah bai zaɓe ka ba, to ba za ka iya yi ba, balle ma wani ma bai yin ba kuma zai zagi wannan, zai yi zagi. Allah ya sauwaƙa. Wa.
Wa hadha yadullu ala jawazi su'alin rajuli akahu an yu'thirahu bi qurbatin min al-qurab. Kuma wannan ya nuna lokacin da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yake gaya wa sahabin da ya hango su mutanen Ta'ifa, Mughira bin Shu'ba, lokacin da ya hango su yake so ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai Sayyidina Abubakar ne ya tare shi ya ce, ka ƙyale ni in isar da wannan saƙon, ka bani dama ni in isar da wannan saƙon zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma Mughira ya ce na baka dama, saboda me? Saboda san Sayyidina Abubakar ya ga duk wani abun alheri ya fara isar da shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine malam ya ce a wannan ana iya gane ashe mutum yana iya roƙon alfarmar wani abun alheri a bar masa yayi, ko da wani ya riga shi ya fi shi samun dama, zai iya cewa don Allah bar ni na yi abu kaza. Kuma kai ɗin a matsayinka na mai son ɗan uwanka musulmi, kar ka yi masa baƙin cikin haka in ya buƙaci yin haka. Kamar kai ne a ce an yi baƙi lokacin wa'azi, wani ya shirya musu liyafa, ka ce na roƙe ka ka bar ni in karrama waɗannan baƙin. Kar ka ce a'a, ka taimaka ka bashi wannan damar. Wannan shine alkhairin da ake so mutane su riƙa wato gaggawan yinsa, duk da cewa akwai wasu kuma alkhairan da ba a cika so ka yi sakaci da su ba. Kamar sahun farko ne a sallah, ba a so ka rabauta da shi kuma kai ka bar ma wani, ka ce a'a ni na haƙura da shi, kai wani ya zo ya shiga wajen. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani akan muhimmancin sahun farko. Ya ce da mutane sun san falalar da ke cikin sahun farko da kuma kiran sallah, da ba su yadda wasu mutane sun rabauta da shi ba su kaɗai. Akwai mutumin da duk ƙoƙarin ka ka riga shi sahun farko baka isa ba, sai dai ya riga ka. Haka kuma kiran sallah, akwai waɗanda suke da himmar su ga suna kiran sallah. To waɗannan abu biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da mutane sun san abin da ke cikin su na alkhairi, to da ba za su yadda ana yi ba sai da ƙuri'a. A ce yau kai za ka kira sallah, gobe wancan, gobe wane, ko kuma sai an yi ƙuri'a. Su waye a sahun farko sai an zaɓa, sai an yi ƙuri'a. Amma da yake mutane wani lokaci alkhairin da suke ciki ma ba sa ganewa, ba sa gane alkhairi ne. Wani shi bai ɗauki ya zo sahun farko wani abu ba, ko da shi ne farkon zuwa masallaci, sai gan shi a can baya a zaune kawai, saboda shi ya fi gane yana can a baya yana daddanna wayarsa. In ya zo sahun gaba kuma yana yi, kila zai ga za a sa masa ido. Ba damuwarsa ba ne alheri da lalan da ke sahun farko. Ko kuma wani ya zo sahun farko, wani ya zo sai ce shi bari ya dawo baya, wancan ya zo. Mu dubi Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, wanda wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha ruwa, yana so ya ba ma wasu daga cikin sahabbai, domin ka sha ruwa da ta bakin da manzon Allah ya sa bakinsa ya sha ruwa, to ba ƙaramin alheri ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana so ya bai wa manyan sahabbai, sai ya ga Abdullahi bin Abbas shine a gefensa na dama. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da zai yi da dama yake yi, yu'jibuhu tayammum, yin aiki da dama yana burge manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi kulli shay. Nana Aisha haka ta faɗa, tace Annabi sallallahu alaihi wasallama yin aiki da dama yana burge shi. Hatta fara lissafawa take fi tana'ulihi wa tarajjulihi, kai sai tace wa fi sha'anihi kullihi. Tace wajen sa takalminsa, wajen taje kai, kai sai tace komai ma in dai wannan abun ana yin sa dama da hagu kuma na alkhairi ne, to Annabi yana yi dama dama. To Abdullahi bin Abbas yana zaune a dama, Kuma sauran sahabbai suna hagu. Ya kalle shi ya ce, za ka yadda in ba masu Abubakar da Umar ragowar ruwan nan su sha? Sai Abdullahi bin Abbas ya ce, ya Rasulallah, in dai sauran ruwan da ka sha ne, ba zan yadda in fifita wani a kaina ba. Annabi ya ce, anta ahaqqu bihi, kai ka fi cancanta da shi, sha ka rage musu. Kaga kenan an yadda a wasu wurare ka iya fifita wani a kanka don samun alkhairi. A wani waje mai kima mai darajar gaske kuma kar ka bari a riga ka. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Na'am. Wa annahu yajuzu lahu dhalik wa qawlu man qala la yajuzu la yasih. Wasu malaman suka ce a karka bar wani ya riga ka. To wannan shine bayanin da muka yi. Ba za a ce ka bari duka ba, kuma ba za a ce kar ka bari duka ba. Ka auna ka ga irin girman alkhairin da ke cikin abin da wani zai ce barni na yi, ko kai ka ga cewa ya kamata ka ce barin matsa mawa ne. Kaga sahun farko ai babban abu ne. Annabi ya ce da mutane sun san alkhairin da ke sahun farko, to kai dan me zaka zo sahun farkon kuma ka bar shi? To akwai kuma wasu abubuwa wanda zaka iya bar ma wani yayi ko da kai baka yi ba, ko kuma zaka yi daga baya. Yace wa qad atharat Aisha Umar bi dafnihi fi baitiha. Yace ba gana na Aisha ba, ta fifita abin ne Sayyidina Umar radiyallahu anhu a ɗakinta bayan an binne Annabi sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar babanta. Sayyidina Umar ya zo ya ce mata, zan roƙi alfarmar abin ne ni ma tare da su Annabi da Abubakar radiyallahu anhu. Ta ce ba zan hana ka ba, amma da sharaɗi zan baka. Ce na yadda abin ne ka in ka riga ni, amma in ni na riga ka to ni za a binne a wajen. To da ke Allah ya so ya haɗa su, sai ya gaggauta rasuwar Sayyidina Umar akan Nana na Aisha, sai aka kawo shi aka sa a wajen. Ita kuma sai bata ma rasu a Madina ba. Wa sa'alaha zalika falam takrah lahu su'al. Ya tambaye ta, ya roƙe ta wannan alfarmar kuma bata hana shi ba. Wala lahal bazr, kuma bata ƙi ba da wajen ba, sai dai kawai mun ce ta ba da shi bisa sharaɗi. Darasi na ƙarshe da muka koya a cikin wannan yaƙi, ko kuma na kusa da ƙarshe, mun ce 10 ne, a shi 11 ne. Na kusa da ƙarshen shine na 10, annahu la yajuzu ibqa'u mawadhi'i shirk ba'da al-qudrati ala ibtaliha yawman wahidan. Bai halatta musulmai su yi nasara a wuraren bauta da ake shirka da saba wa Allah subhanahu wata'ala da gumaka a wajen, ko wasu duwatsu ko wasu abubuwa da masu yi suke musu kallon albarka, ko kuma a ce yanzu sunna ta isa wani gari na 'yan bid'a da suke aikata wasu abubuwa na bid'a da wasu kaburra da suke zuwa suke bauta ko tawassuli da su ko neman tabarruki da makamantan wannan. A ce musuluncin ƙwarai ya isa wajen, ya yi sai tsara, mana ya mamaye wajen, kuma a bar waɗannan abubuwan bautan na shirka daidai da kwana ɗaya ba, a rusa su ko a baje wajen. Fa innaha sha'airul kufur, domin waɗannan alamu ne na kafirci. Shi yasa mutanen Ta'if da suka nemi a bar musu Lata na tsawon shekara 3, Annabi ya ce daidai na kwana ɗaya ba za mu bari ba. Saboda haka ashe kenan in musulunci ya yi nasara akan kafirci, to baje duk wani abun kafirci yake yi a wajen, hatta coci-coci da aka ce kar a rusa, amma ba a ce kuma a bar gumakan da ke ciki ba.
An ce kar a rusa ne la'alla musulunci zai amfana da gine-ginen, amma ababen ciki dole a baje su. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo Makka ya buɗe Makka, ai bai yi wata wata ba sai da ya rusa duk gumakan da ke cikin Ka'aba. Wa hiya a'zamul munkarat. Waɗannan gumakai da sauransu da duwatsu da koma meye mutum ya kera yake darajanta shi, yake bashi matsayin abun bauta, to suna daga cikin manya-manyan ababen kyamar da aka ce a yi watsi da su. Ta'amuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Wa hadha hukmul mashahid allati buniyat 'ala al-qubur. Yace wannan shine hukuncin koma me aka gina akan kaburra na kafirai ko kaburra na waliyai ko kaburra na koma waye da ake masa bauta, allati tukhizat awthanan tu'bad, waɗanda aka riƙe su gumaka ana bautar su min dunillah. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da ya sani na mabiya, idan shugabansu ya rasu, a rikidar da makabartarsa ta zama gun bauta. Wannan ya faru da Banu Isra'il yadda suka yi wa annabawansu. To shi yasa a ƙarshen rayuwarsa, a rashin lafiyarsa, yana tsananin ciwo, idan abin ya ɗan lafa ne sai ya ɗago ya ce, Allah ka la'anci Yahud, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Allah kar ka sa kabari na ya zama abun bauta da za a bau wani gunki da za a riƙa bauta masa bayan na tafi. Kuma wannan ya faɗa bai yi wasu lokuta mai tsayi ba ya koma ga Allah, balle ka dawo ka ce ai daga baya ya ce kaza da kaza. Wal ahjaru allati tuqsadu lit-ta'zim, haka wasu duwatsu da ake zuwa don girmama su, wattabarruk ko neman albarka, wan nadhr ko isar da wani sako na bakance da mutum yayi, wattaqbil ko sumbantan su. To irin waɗannan la yajuzu ibqa'u shay'in minha ala wajhi al-ardi ma'a al-qudra. Kar a bar duk wani abu irin wannan in dai da ikon rusa shi a rusa shi. Shi sa Allah ya saka wa Saudiya da Allah ya bar musu malamai na gari ahlus sunna. Duk wani gun bauta ko wani gu mai daraja da aka ga mutane suna zuwa su yi dafifi a wajen, to sai ka ga an baje shi, sai ka neme shi ka rasa. A Madina akwai masjid, akwai masallacin da ake cewa Masjidu Ijaba. Lokacin muna karatu a Saudi yana nan. Idan mutane suka je umra ko aikin haji sai ga sun bar masallacin Annabi sun je sun tare a wajen. Masallaci ne, wani guri ne da Annabi Allah ya aiko mala'ika ko kuma ya yi wasu addu'o'i guda uku. Allah ya bashi guda biyu, ɗaya ba a bashi ba. Annabi ya roƙi Allah kada ya aiko mana da abokin gabanmu daga cikinmu, a kar ya aiko mana shi daga waje kai, ya ba mu shi daga ciki. Duk wani wanda zai zo maka ya fitine ka, to ya zama mutum ne irin ka, ka san shi, za ka san yadda za ka magance masa. Kar a jarabce mu da dabba ko rago ko kai ko kuda ne Allah ya so jarabtar mu da shi, bayan da za mu yi da shi. Wallahi sai ya gama da mu, duk girman nan namu sai a aiko maka ɗan ƙanƙanin abu ya gama da kai. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Sai Allah ya ce an baka wannan. Sannan ya roƙi Allah subhanahu wata'ala kar ya hallaka al'ummarsa da fari. A ce fari ya zo ya game duniya an gama gaba ɗaya ko ina, ko kuma an saukar da wani bala'i irin wanda aka saukar wa al'ummomin da suka gabata. Annabi ya ce ya Allah kar ka jarabci al'ummata da wannan. Allah ya ce an baka. Shi yasa duk tsiyar da za mu yi sai mu yi ta yi, ana kallon mu. Wasu al'umman abu ɗaya suka yi aka hallaka su. Liwaɗi ƙaumu Lut suke yi, aka ɗaga ƙasar sama aka kifa su, kuma aka biyo su da duwatsun wuta. To mu yanzu har ƙungiyoyi ne na 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo, mazinata, duk kowa da ƙungiyarsa. Kai har ma da'awa suke a ba su su auri juna.
A ƙasashen da fasikanci yayi ƙarfi, aure ake miji da miji, namiji da namiji, mace da mace. Kuma Allah yana kallon mu, muna cin arzikin wannan addu'ar. To amma na ƙarshe ce, ya Allah, ka sa kar al'umma ta su rarrabu, su zama kashi-kashi. A nan sai Allah ya ce, a wannan kan ba a baka wannan ba, a baka wannan ba. Shi yasa kake ganin mu kata-kata. A Ahlus sunnan ma yanzu bala'in da ke cikin Ahlus sunnan ma ya ishe su. Kar ma ka fita waje, wallahi rikicin Ahlus sunna kadai ma ya ishe su. Yanzu ta kai ga zamani ya kai ga ɗalibai da suke ji da zafin kai, ba inda suke yada damuwarsu sai gun manyan malaman Ahlus sunna. Wannan ɗan bid'a ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Abun ma da ba bid'a ba ma ya zama bid'a. To wannan duka bala'i ne, jarabawa ce. To inda aka yi wannan addu'o'i uku aka gina masallaci, ake ce masa masjidu ijaba, ma'ana wai masallacin karɓan addu'a. Su ma masu zuwa gun su tare sun mance uban gayya uban tafiyar ma ba a amsa masa duka ba. Wasu aka amsa daga addu'o'in nasa, wasu ba a amsa ba. To sai ka ga mutane sun je umra, sun rabu da masallacin Annabi, sun je can sun tare suna ta addu'a, ai nan ne masjidu ijaba, masallacin amsa addu'a. Kenan in kai ana Annabi ba za a amsa ba. Da hukuma suka ga an hana mutane dafifin, sai a riƙa zuwa kaɗan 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 kaɗan, hakan ma suka ga bai yi ba, kawai suka rusa shi. Yanzu babu shi ma. Saboda me? Saboda a kau da mutane daga aikata bid'a. Ce wa kathirun minha bi manzilati Lata wal Uzza wa Manata thalithata al ukhra. Ire-iren waɗannan ababen bauta daidai suke da Lata da Uzzan da aka rurrusa. Wa a'zamu shirkan indaha wa biha wa billahi almusta'an. Yace mafi girman shirka shine ka je ka yi ibada a wajen ko ka yi da su, ka roƙe su. Allah ya tsare mu. ولم يكن أحد من أرباب هذه الطواغيت يعتقد أنها تخلق وترزق أو تحيا أو تميت. Kuma duk masu bautan gumaka sun yadda waɗannan gumakan ba sa ba da arziki, ba sa rayawa, ba sa kashewa. Kawai in an tambaye su me yasa kuke bauta musu, me suke cewa? Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Wai a'a, muna yi ne kawai su ɗan kusantar da mu, su ne za su isar da saƙon. Kuma sun san fa ba su ne masu yi ba. Amma da ke Allah subhanahu wataala ya taɓar da tunaninsu, to sai suke yi. Wa inna ma kanu yaf'aluna indaha wa biha ma yaf'aluhu ikhwanuhum min al-mushrikin inda tawaghitihim al-yawm. Ke kawai suna yin waɗannan abubuwa ne kamar yadda kafirai suke yi a wajen gumakansu ko a wajen abubuwan da suka ganin kimarsa da darajarsa a yanzu. Yace fattabi haula'i fattaba haula'i sunana man kana qablahum. Masu yin irin na yanzu da zuwa kabura da zuwa kaza, gun kaulaha, gun wane ne, gun wane ne, duk suna bin wancan tafarkin ne. Saboda haka suna bin wannan tafarkin hazwal quzzati bil quzza, kamar yadda Annabi ya faɗa mana cewa za ku bi tahun waɗanda suka gabata sau da ƙafa. Wa akhadhu ma akhadhahum shibran bi shibr wa zira'an bi zira'. Wa ghalaba shirku ala akthar an-nufus li zuhur al-jahl wa khafa'i al-ilm. Yace jahilci, ya ce irin waɗannan munanan abubuwa suka yi ƙarfi a cikin zukata saboda jahilci da kuma rashin yaɗuwar ilimi a wasu wurare. Wa wasara al-ma'rufu munkaran wal munkaru ma'rufan. Sai abu ya juya, in ka zo kana mutane wa'azi su daina, sai a riƙa ganin kai ne bambara kwai. Masu yin mummunan kuma sai a riƙa ganin su ne na gari. Allah ya sauwaka. Was sunnatu bid'a wal bid'atu sunna. Shikenan aka mai da sunna ita ce sabuwar aba, ita ce bid'a, bid'ar kuma ta zama ita ce abar so. Wa nasha'a fi zalika as-saghir, ƙanana suka girma a haka. Wa harama alaihi al-kabir, manya suka tsufa a haka.
Wa tumisatil a'lam, shikenan abubuwan duk da ake gani su ne alamu na addini na gari aka rusa su. Washtaddat ghurbatul islam, tsananin masu yin musulunci suka zama 'yan kaɗan masu yin nagari. Wa qallal ulama, malamai suka yi ƙaranci masu da'awa ta kirki. Wa ghalaba sufaha, wawaye suka yi yawa. Wa tafaqama al'amu, al'amarin ya girmama. Washtadda al-ba'su, tsanani yayi yawa. Wa zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas, barna ta yawa a doron ƙasa saboda abin da mutane suke aikatawa na saɓo da kaucewa tafarkin Allah. Walakin la yazalu ta'ifatun min al-isabati al-muhammadiyya bil haqqi qa'imin. Ce har yanzu dai, har ila yau, duniya ba ta gazawa, ba ta raba, ba ta rasa mutanen kirki, musamman kuma wannan zamanin namu da aka zo daga baya suna ta bunƙasa, ta shiga ko'ina, aka yaƙi shirka da sauransu. Wali ahli shirki wal bida'i mujahidina ila an yaritha Allahu al-ardh wa man 'alayha wa huwa khairul warithin. Ana dai Allah ba zai bar duniya a rayu ba masu yada addini ba, ko da ba su da yawa, sai an samu masu nuna wa mutane gaskiya. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Abu na ƙarshe, jawazu sarful imam al-amwal al-mashahid fil jihad wal masalih wa an yu'tiyaha lil muqatala wa yasta'inu bi athmaniha ala masalih al-muslimin wa kadha al-hukmu fi waqfiha, wa hadha mimma la yukhalifu fihi ahad min a'immati al-muslimin. Ma'ana duk kuɗin da ake tarawa wa gumaka ko wuraren bauta ko wasu ababai ne na shirka da ake tarawa, to an yadda in shugaba ya mamaye wannan wurin aka baje shi ya zama na musulmai, to an yadda a yi amfani da waɗannan kuɗin a abubuwan da zai yi wa musulmai amfani. Ba a ce a zubar da su ba, ba a ce a ƙona su ba, ba a ce a lalata su ba. Musulunci yana da buƙatar wannan, ya ma zamanto wato wani abun tallafi a musulunci. Wannan ƙarshen mun ja shi a gurguje don dai mu samu mu cimma manufa ta gama yaƙin Ta'if a yau. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu da hakan. Abin da ba mu iya wato warware shi ba dalla-dalla, to sai mu yi haƙuri da abin da muka ji. Ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Abin da ba a iya samu duka, to kuma ba a barin mafi yawansa. Kuma abin da muka yi, insha Allah, akwai wato za mu iya cewa mun kai wata gaci mai amfani. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu, ya sa albarka cikin abin da muka yi, insha Allah ta'ala. Da haka muka zo ƙarshe a yau. Abin da muka yi daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi na kuskure, Allah ka yafe mana. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad.